Wani abu ne mai muhimmanci a cikin rayuwa wadda a mu'amalar ɗan adam da kuma zamantakewar rayuwa, idan mutum yana ziyara, in dai har ziyara ce wacce ta dace, za ka ga 'yan uwa da abokan arziki suna son sa. Idan kuma har mutum ya zama baya ziyara, to al'umma suna ɗaukarsa a matsayin marar kirki, a matsayin wanda yake yin abin da bai dace ba. Shi yasa za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya fara kira a cikin Alƙur'ani shine ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul lazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa wa taqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaikum raqiba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mutane su ji tsoron yanke zumunci. Zumunci wani abu ne mai daraja, mai kima. Za mu ga kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a cikin hadisi, yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya tsago zumunci ne daga sunansa na Allah Ar-Rahman. Manzon Allah ya ce Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wanda ya sadar da zumunci, Allah zai sadar da shi da rahamarsa. Wanda kuma ya yanke zumunci, Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai yanke shi daga rahamarsa. Ma'ana dai, in har kana da ‘yan uwa, abu ne mai muhimmanci ka dinga ziyara. Za mu ga wata rana saboda falalar ziyara, Allah subhanahu wa ta'ala ya turo mala'ika lokacin da wani mutum ya yi ƙoƙarin zai je wani ƙauye ya ziyarci, ko zai je wani gari ya ziyarci wani ɗan uwansa. A daidai lokacin sai Allah subhanahu wa ta'ala ya turo masa wani mala'ika ya yi sufa da sufar mutane, ya zo ya tsai da shi, ya ce masa, na ga ka nufi nan garin, me za ka je yiwa? Ya ce, zan je in ziyarci ɗan uwana ne saboda Allah. Sai ce, to da za ka je ka ziyarce shi, kana da wani abu na falalar duniya da kake tsammanin zai baka ni? Sai ya ce, a'a, kawai ina son sa ne dan Allah. Sai ce, to ni ɗin jakadan Allah ne, ni ɗin ɗan aiken Allah ne zuwa gare ka, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in faɗa maka yadda kake son sa dan Allah, to Allah ma yana son ka haka. Lalle ziyara tana da muhimmanci, illa dai in za ka yi ziyara ma kuma ka kiyayi ziyara wacce bata dace ba, wacce za a dinga ganin ka kullum. Wannan bai dace ba. Wannan shine, wallahu a'lam.